Shin wannan ƙanin jarumi Adam A. Zango ne ya girma haka? To kada dai ku manta dai a cikin shirin fim ɗin Nas mun hangi wannan matashi, haka zalika ya fito a matsayin Adam A. Zango yana ƙarami lokacin a makaranta, tare da mawaƙi kuma jarumi Umar M. Sharif da wannan jarumar wato Amal Umar. Kada dai kuma ta ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙara domin kasance shirye-shiryen Kan Tudu TV. Assalamu alaikum masu kallon da sauraron, barkamu da warhaka, ku barkamu da sake saduwa a wannan lokaci. Mun ɗauko muku wani hoto na wani matashi da muka ga Adam A. Zango ya wallafa hoton tare da shi, wanda suke cewa ko da shi ne wannan kana shi da ya fito a cikin shirin fim ɗin Nas a matsayin shi wato yana ƙarami, wato shirin fim Nas aka yi da Umar M. Sharif, matashin jarumi Umar M. Sharif da kuma Adam A. Zango da kuma sauran jarumai irin Sadiq Ahmad da sauransu, duk a cikin shirin fim ɗin Nas na kamfanin Ɗorayi Film Production, wanda mai bada umarni ya bada umarnin shi wato Falalu Ɗorayi. Kada dai kuma ta dai kuna sauraron wannan shirin daga tashar Kan Tudu TV. Haka zalika kuma gwamnati suka kasance baki a wannan tashar su danna sana kuma kula da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kan Tudu TV tashar ku ce a bar alfarin ku, mai kawo muku labaran farin ciki, nishaɗi, wa'azantarwa, ilmantarwa, musamman labaran shirye-shiryen masana'antar Kano da kuma abin da ke faruwa a ƙasa baki ɗaya. Haka zalika kuma da shirye-shiryen da suke kawo muku daban-daban daga nan tashar Kan Tudu TV. Kada dai kuma ta ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa, domin ta haka ne za ku ba mu ƙaimi, haka zalika da ƙarfin gwiwa san buɗo muku labarai ta ko'ina. Haka zalika kuma mu dinga tsage muku gaskiya komai ɗacinta daga nan tashar Kan Tudu TV. Kada dai kuma ta ita ce ɗaya tilo kuma a bar alfaharinku. Ba za mu gaji da gaya muku ba, ku danna subscribe, kana kuma kula ta ƙararrawa, domin ta haka ne za mu samu ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labarai masu ban al'ajabi. Ku danna subscribe, kana kuma kula ta ƙararrawa.